Ne ce da shi idza hamidallaha ta'ala, idan ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah. Wai ruddal adisu, shi kuma wanda ya atishawa zai ba da ansa alaihi ga wannan dan uwa nasa, ƙa'ilan ya ce da shi ya gafirullahu li wa laka, Allah ya gafarta mun ni da kai. Ko kuma ya ce aw ya hadiyakumullahu wa yuslihu balakum, Allah ya shirya da ku kuma ya gyara zukatanku. A hadisi sahihi wannan shi yafi, ya hadikumullahu wa yuslihu balakum, wannan shi yafi a hadisi sahihi. Amma a hadisi wanda yake ba ra'ifi ba shine yarhamukallah, kuma shi yafi shahara a wurinmu. Amma yahdikumullahu shine yafi inganci. Har rawaito cewa Yahudawa suna son su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi atishawa domin ya ce gafarallahu lakum. To in suke atishawa sai ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah ya ce idza adasa ahadukum, idan ɗayan ku ya atishawa, falyaqul lahu akhuhu, dan uwansa musulmi ya ce da shi yarhamukallah. Fa idza qala lahu yarhamukallah, idan dan uwansa musulmi ya ce da shi yarhamukallah, falyaqul, shi kuma sai ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance iza adasa, idan ya atishawa, wa za a yadahu, yana sa tafin hannayensa biyu, aw saubahu, ko tufafinsa, ala fihi, a bakinsa. Haka mutum ya sa hannayensa guda biyu ya atishawa, ko kuma ya haka ya atishawa. To annabi haka yake yi. Wa khafaza biha sautahu, yayin yanda sautinsa zai yi kas, lokaci asham ɗin nan da ake mutane suke, a'a, so ake yi mutum yi haka yadda zai zama yayi ƙasa ƙasa. To yanzu kuma tun da daman ga corona, kaga wannan ma shine a da ya atishawa ƙasa ƙasa kenan. To na uku, an rawaito cewa Anas bin Malik ya hango wani mutum ya atishawa a tsallaken ruwa, ya biya dirhami 2, aka ɗauke shi a kwale-kwale aka kai shi tsallaken ruwa, ya ce ya rahamu kalla, ya dawo, saboda ya ga ya atishawa kada ya zama bai ba shi haƙƙinsa na gaisuwa ba. Na uku, an ya udahu iza marida, idan ya rashin lafiya ka je ka gaida ɗan uwanka musulmi ba shi da lafiya. Waye da ulahu bi shifa'i, kuma ka yi masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Amma kada ka daɗe a wajen gaida mara lafiya, sai idan shi ne yake so ka daɗe. Amma ba shi ke so ka daɗe ba, in ka je ka gaida shi ya jiki lafiya, ka daɗe minti 5 tafiyarka. Sai idan shi ne yake so ka zauna ka taya shi hira ko yake jin daɗin zaman ka, wannan shi kenan. An ba haka ba, da ka gama gaida shi minti 5 ka shi ka tafiyarka. Har ma malamai suna cewa ko za ka tambaye shi abin da yake damunsa, ka bari in ka fita waje ka tambaye masu jiya, wai shin me yake damunsa ne? An ga likita ya sha magani kaza kaza, ka tambaya, ba shi za ka tambaya ba don kada ya zama da ka takura masa, sai ka tambaye masu jiya. In dai kai ba likita ba ne, ba wanda ka san zai gaya maka abin da yake damunsa ba ne. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce haqqul muslimi alal muslimi, haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi khamsun, guda biyar ne. Raddu salam, in yi maka sallama ka ce wa alaikumus salam. Wa iyadatul maridi, da kuma gaida mara lafiya. Wattiba'ul janaiz, in ya mutu ka je abin ne ka da shi. Wa ijabatu da'awati, in ya gayyace ka daurin aure ko kuma walima ko wani abu na alheri ka je. Wa tashmitul adisi, in ya atishawa ya alhamdulillah ka ce yarhamukallah. Wali qaulil Barra'u bin Azib radiyallahu anhu, saboda Barra'u bin Azib ya ce radiyallahu anhu, amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya umarce mu bi iyadatil marid, magaida mara lafiya, wattiba'ul janaiz, mulaka janaiza, ayi sallah da mu kuma a tafi da mu makabarta. Amma in kana da wani abu a gabanka, in aka yi sallah da kai tafiyarka. Wata shimitul, kuma a wajen da aka yi mutuwa Kafin a yi masa sallah a nan za ka yi masa ta'aziyya, ko idan an masa sallah a nan za ka yi masa ta'aziyya, ko a makabarta ka yi masa ta'aziyya, ko a hanyar zuwa makabarta ka yi masa ta'aziyya. In ka yi ka gama ba sai ka sake koma ba. Komawa makaruhi ne. Amma idan ya zama da kai ba koma ba, za a ga baka son sa ko dan uwanka ne, abin ya zama rigima, wannan sai ka je. Amma in dai kai ta'aziyya sau ɗaya, makaruhi ne ka koma rana ta biyu ko ka sake komawa. Amma idan kai kana da alaka da shi, hirarka za ka kwantar masa da hankali, matarsa ce ta mutu, babansa ne ya mutu, ɗansa ne ya mutu, wani nasa ne wanda yake jin nauyi ko yake ƙauna ko yake shauƙi ya rasu. In ka san kai abokinsa ne da in kun zauna za ka ɗebe masa kewa da hira da zantuka masu daɗi da kwantar masa da hankali da labarai da abubuwan da zai ji daɗi a ransa, to kai wannan ka zauna. Amma kai ɗan kallo ka tafiya ka kasuwa ko wajen aiki ko wani abu, shikenan. Wata kuma ita da manta ta'aziyya za mu zo kanta gaba. Wata shimitul adisi, da kuma gaida wanda ya atushawa. Wa ibrarul muqsimi, idan ya maka magiya ya ce dan Allah ka yi kaza, to yi. Wallahi sai ka yi kaza, yi. Wallahi ba za ka yi kaza ba, kada ka yi. Sai fa idan saban Allah ne ko kuma za ka cutu. Amma ba haka ba sai ka haƙura ka yi don kada ka sa shi ya rantse a banza a wofi. Wa nasrul mazlumi, da kuma taimako wanda aka zalunta. Duk wanda ga an zalunta ka taimake shi. Wa ijabatu da'i, kuma duk lokacin da ya gayyace ka wani abin sana alheri ka je inda in ba wani dalili da zai hana ka. Wa ifsha'u salam, ko ina ka ga musulmi ka ce da shi assalamu alaikum, ka san shi ko baka san shi ba. Wani kauli sallallahu alaihi wa sallam, da fadar annabi da ya ce udul marid, ku gaida mara lafiya. Wa adimul jai'a, ku ciyar da wanda yake ba shi da abinci, ku ba shi abinci ya ci. Wa fukul ani, wanda duk aka kama shi a matsayin fursuna na yaƙi, ko aka kama shi aka kulle shi a kurkuku saboda wani laifin da bai ta karya karya ba, ko kuma saboda an zalunce shi, ko kuma saboda larura ce ta sa aka ɗaure shi, wannan duk sai ka je. Misali ba shi da hali, ya ci bashi bai iya biyan bashin ba, an zo an ɗaure shi, ko ba bashi ya ci don ɓarna ba, ka yi belinsa, wannan dina da kyau. Shi ne ya ce al'asiri shi ne fursunan yaƙi, ka kubuto da shi. Shi ne a yanzu duk wanda aka kulle, in ya zama an kulle shi akan zalunci ko kuma akan abin da bai kamata a kulle shi ba, ma'ana ya ci bashi akan daidai, amma wanda yake bin sa bashi ya kasa haƙuri ya kulle shi, ya zama na kuma shi ba zalunta saye ba, to wannan a belinsa. Amma ya zama na zalunta saye, wannan ka da shi ba ruwanka. An fahimta? Dan kada ka je ka zama yadda mutane suke zuwa suna kwanto lalatattu don su biya musu buƙata a bikin sallah. Wani kaulihi sallallahu alaihi wani kauli Aisha radiyallahu anha, da faɗan na Aisha take cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam kana ya'udu ba'da ahlihi, yakan gaishe da wata daga cikin matansa ba ta da lafiya. Fayamsahu bi yadihi al-yumna, kamar dai idan ka je kana duba mara lafiya kai masa haka a nan, ka ce a jikin naka dan dumi dumi, a lafiya, ka dan taba nan nasa. To shi ma ya shiga wajen gaida matarsa in ba ta da lafiya ka dan taba nan, ya ce a jikinki da dumi, ko ya haka ko ya haka, ya dan taba jikinta da hannunsa na dama. Waya kulu, ya ce Allahumma rabban nas muzhibil ba'as ishfi anta shafi la shifa illa la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yugadiru suquma. Cewa Allahumma rabban nasi, Allah ubangijin mutane, azhibil ba'asa, ka yaye dukkan wata damuwa, anta sha ishfi, ka warkar, anta shafi, kai ne mai warkarwa, la shifa'a, babu wata warkarwa, illa shifa'uka, sai warkarwarka. Shifa'an, Allah ka warkar da mara lafiyar nan, shifa'an la yugadiru suquman, rashin lafiya ta zama ya warke warakar da ba ragowar rashin lafiya. Amma ka san addu'a tana da mahimmanci ga mara lafiya, Allah ya baka lafiya, amma kuma ya sha magani kuma ya je ga likita. Na huɗu, an ya shaɗa janazatahu, ka halarci jana'izar dan uwanka musulmi, ka san shi baka san shi ba, ka ce ya rasu, in baka da abin yi ka je, kana da abin yi ka dawo lafiya, in ko ka san shi da mun wannan zaka ji. To ka halarci jana'izar musulmi idza mata, in ya mutu, Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce haqqul muslimi alal muslimi khamsun, musulmi yana da haƙƙi guda biyar akan ɗan uwansa musulmi. Raddu salam, amsa sallama, ya ce wa alaikum salam, shi kuma ya ce da shi assalamu alaikum. Wato in dai yayi maka sallama lalle ne ka amsa ka ce wa alaikum salam. Amsa sallama wajibi ne, amma yin sallama abu ne mai kyau, mustahabbi ne. Wa iyalatul marid, da gaida mara lafiya. Wattiba'ul janaiz, da laka gawarsa, ayi sallah da kai kuma a je a binne shi tare. Da yawa mutane ana sallar jana'iza sai kawai su koma su yi naka. Ba wani abu ake faɗa a wajen sallar jana'iza ba, kawai Allah ya gafarta masa ya masa rahama, kawai shi yake faɗa, kawai ya sheka. In ba za ka iya ba ka ce Allahu akbar kawai ka shiru ka ƙyale, ya ishe ka kayi sallar jana'iza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In an gama ka tafiya ka kayi sallar jana'iza. Ita kanta tsayawar da kai da kabbar da kai kayi sallah, abu ne mai kyau ka yi addu'a. In ka ce Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, shi kenan abin da ke nema kenan. Ba wani abu ne wani dogo ake faɗa a wajen sallar jana'iza ba. In ma wani abu ne dogo da za a faɗa wannan kabaro malamai su je su yi ta kayan su, amma dai kai iri na kawai Allahu akbar, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, sai ya dan ka gama masa addu'a. In ma laki to kai ka kace zo kai wani mutum sallah, ba wani abu ake ba. Allahu akbar, Allah ya gafarta masa, kai masa rahama, ka yafi masa laifukansa, Allah musulmi ne, ka tausaya masa. Allahu akbar, Allah ka ji kansa, kai masa rahama, Allah kuma kada ka hana mu da muka yi ibada a kansa. Allahu akbar, shikenan.
Wanda ba da tsaro wajen rakiya, in an sallah ya iya zamansa?
Wanda me?
Wanda ba da lafiya kafa wajen rakiyar gawa.
Da ban ba a ce dole ya raka shi ba. In idan ya je jana'iza ladanta daban, ya je rakiyar gawa ladanta daban. Yauwa, da Hausa zai faɗa, in ma ya iya cananci ya yi cana ma, duk ɗaya ne, Allah yana jin kowane yare, shi kenan. To amma ba daidai ba ne da sallar gawa kawai mutum ya wani haka ya zo ne wani haka, ba ma ya san a gan shi ba, saboda shi ma san ba daidai yake ba shi ma. Ana sallar jana'iza, in ko ba ka da alula ne aka zo da sallar jana'iza, kai taimama. Ko da malamai suka ce sai kai ne liman dole sannan za ka yi taimama, wannan haka ne. Amma in ya zama da kada ya dan uwanka sallah kana tsaye ba kai masa sallah ba, sai kai taimama. In kana jin kunya kai taimama haka kawai, sai kuma ka faki da mutane, ba shikenan ba kai haka ka shafa, ba shikenan ba kana ce kana taimama, ba shikenan ba ka sallar ka. To akwai ruwayar ma da aka rubuto za ka iya kabbartawa, duk da malamai su karɓe ta ba, daga Umar bin Abdul Aziz, cewa aka zo da dan uwanka sallah ba ka da ruwan alula, kawai ka ce Allahu akbar, ba kai alula ba kai tayammuma ba. Cewa ta yi a halin da muke cikin da dai ka tsaya ba kai sallah ba, gwamma kai hakan. To wa ijabatu da'awati, ka amsa kiransa zuwa ga ɗaurin aure ne, zuwa ga walima ne. Akan walima ake wannan magana, ba akan ɗaurin aure ba, saboda su a wancan lokaci ba wanda yake gayyata wani ɗaurin aure, babu shi. A zamanin annabi, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, babu wanda ake gayyata ɗaurin aure, kawai cewa ake yi waye a kusa. Yadda ake misali da annabi aka zo ɗaura auren Fadima, annabi ce su waye a wajen masallacin nan? Suka zo ya ce Aliyu na son Fadima, ya ba ta sadaki kaza, ku shaida na ba shi ta, shikenan. Na'am. Ah, ba ga Abdullahi bin Umar ba, kaga dai duk wani mai bin annabi da sunna da kokkofin annabi sai ya nace akan sai abin da annabi yayi. Ai ba kamar Ibn Umar, domin shine inda annabi ya kama ruwa ma sai ya je ya kama ruwa saboda tsananin bin annabi. Amma lokacin da Urwatu ya zo suna dawafi a masallacin Makka, suna cikin dawafi ya matso kusa da shi ya ce baffa, ina son ka aura min Sauda yarsa, ko kula shi bai ba, ina ɗawafinsa. Da aka gama ya zo gida ya zauna a Makka, a masauki ya zauna, sai ya biyo shi ya zo ce na yi maka magana a wajen ɗawafi, na ce ina son zan auri Sauda, baka ce komai ba. Sai ya ce da Nafi'u ina Salim? Ya zo ya ce zo, kun san dai Urwatu ɗan Asma'u ne kuma ɗan Zubair ne, yi min magana muna ɗawafi na son Sauda, to na ba shi Sauda da gwargwadon sadakin da zai iya biya. Shi kenan aka taya ka tafi.
Shine wani malami ya koya baya gaisa ɗaurin
An fahimta. Sannan kuma ga Sa'id bin Musayyab, Da almajirinsa kwana biyu baya ganin sai ce, ya kwana biyu ba na ganin kana zuwa? Ya ce ai matata ce ta rasu kuma na ta yan abubuwa na shirye-shirye, shi sa ban samu damar kwana biyu ba na zuwa makaranta saboda matata ta rasu. Ya ce to ina da ‘yata, Abdulmalik halifan musulmi ya ce in bashi ya aura ɗansa, na ce ba zan bashi ba, amma kai na baka. Nawa za ka iya biyan sadaki? In ce ina da dirhami 2. Ce kawo. Ya ce na baka ita. Suka ci gaba da karatu. Da dare ya yi bayan sallar isha, sai ya ji da Allah kwankwasa masa ƙofa. Ya ce waye? Ya ce Sa'idu ne. Ya ce da ce Sa'idu ne baya zuwa gidan kowa, inda wanda na sani ne Sa'idu bin Musayyab. Ya ce wani Sa'idin? Sai ya ce Sa'idu bin Musayyab. Ya ce gaba na ya faɗi, ɗauka ne ko ya fasa kawai? Sai ya ce da ni bai kamata an goye kwana ba matarsa ba. Sai ya kauce, to ke shiga, sai an jima, yi tafiyarsa. Ko? Eh to. Ba ce aka ce ka je ka dinga irin wannan farfar din ba, dan kada ka je ka wani dan takife ya zo ya ɗauka auren wani banza ne kawai ya zo ya shiga. Ba haka ake nufi ba. Wai dai kasancewar rayuwarsu ba ta da wahala, kuma dai su ne suka fi kowa addini, suka fi kowa musulunci. Ko? Da shi kenan kawai. Amma wannan da kuke yi ba laifi ba ne, in kun yi babu laifi. Amma a ɗauki abin ne a ƙara masa wani ƙarfi, a zo a zauna ga kunan ku zo a ɗau wata za su fiƙa miƙa wannan, a ɗauko wata za su fiƙa miƙa wannan, ya ni ne waye, har ma ana gyara masa ma ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi, wai ma bai iya ba, kana musulmi sai ka ce wani ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haka za ka za ka. Ai al-ijabu wal qabul da kasuwanci da aure hukuncin su ɗaya. Ya halatta ka je kasuwa ka ajiye kuɗi ka ɗauki kaya baka biya baka yi magana. Da aure da kasuwanci abu ɗaya ne. Na siya, na siyar, na baka yata, na karɓa, shi kenan. Abin da kawai ke nema a samu shaidu da za su tabbatar cewa an yi auren nan, dan kada rigima ta taso a zo a ce ba ɗansa ba ne, ko kuma a zo ana maganar rigimar sadaki. Amma waɗannan abubuwa da kuke yi, ku dinga wani abu a masallaci, wannan ya karɓi lasifika, shi ma kansa wanda ya ƙago abu ya koya min kuka ɗauka daga wajensa, ai shi ma san ba Allah ne ya sa shi ba. Allah ya gafarta masa. To
Saka da alheri, ƙara ma lafiya.
Amma a zuwa dinga wani abu kamar wani aiki ne wani, ko da yake ka san su malamai sai an ɗan ɗauki da ɗan dan kada ka rena abin, ka san wani aiki aka yi, an yi wani kamar yaro ne aka zo wani ya mutu, za a zo a yi masa wankan gawa, wankan ma a dinga wani kini bibi a ciki, wai dai ka san aiki ake yi sosai tukunna. Ko aka zo yi wa yaro kuɗi ba suna, shi ma a dinga wani kumbiya kumbiya, wai dai ka san cewa ana aiki. Yi babu laifi dan a san kana yi, amma ka sani addinin musulunci so ke komai ya zama da sauƙi dan kowa ya yi. Amma ba ce aka ce ka aura wa kowane shallati yakka ba, sai ka san nagartarsa, ka san mutuncinsa, ka san tunaninsa mai kyau ne, aƙidarsa mai kyau ce, yana da sana'a. Kada ka je ka sai da akuya ta dinga ci maka danga. Ah, yau dan me zaka je ka aure da yaka kuma ka zo kana ci da ta ka ci da mijin? Ko in ka san ba shi da sana'a kirki ma kada ka bashi. In kana son ta ka je ka yi sana'a, in ba ka son ta kuma ka yi zaman ka. Amma tunda ba ka da sana'a kada ka bashi yakka. In kuma ka san zaka taimaka masa wannan kuma ita ka. To wa rubu dinare wannan saboda shi ne mafi kankantar abin da zai sai tukunya da murhu da kayan girki, shi yasa aka ce rubu dinare. Ka fahimta? Shi ne za a ce naira 20,000 da nawa ne, da biyar ko da bakwai. To me zai siya yanzu?
Ba da bazaura mai kuɗi.
Ba amun ba. Ta to wata shimitul adisi da gaida mara lafiya, yin gaida mai atishawa. Na biyar, an yi birra kasumuhu. Idan ya zama da ya ce don Allah ka yi kaza, iza a ƙasama alaihi fishe, idan ya maka magiya, an yi birra ƙasamahu, ka kuɓutar da shi daga magiyar da ya maka. Iza a ƙasama alaihi, idan ya ce don Allah fishe akan wani abu, don Allah ka yi, don Allah kada ka yi, to kai ko ka bari. Wa kana la mahzura fihi, matakar babu saban Allah a ciki.
Fa yaf'alu ma khalafa lahu, sai yayi abin nan da ɗan uwansa ya rantse, min ajalihi, saboda shi, hatta la yukhannisa fi yaminihi, dan kada ya karya masa rantsuwarsa. Wazalika li hadisil Barra'u bin Azib, saboda hadisin Barra'u bin Azib, amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya umarce mu bi iyadatul marid, da gaida mara lafiya, wattiba'ul janaizi, da kuma raka gawa, wata shimitul adisi, da gaida mai atishawa, wa ibrarul muqsimi, da kuma kuɓutar da wanda ya rantsuwa, wa nasarul mazlum, wato wanda ya maka magiya, ya ce aqsamu alallahi da Hausa dan Allah, wa nasarul mazlum, wa nasrul mazlum, da taimakon wanda aka zalunta, wa ijabatu da'i, da amsa kiran walima, wa ifsha'u salami, da kuma yin sallama ga duk wanda gani musulmi. Na shida, an yansaha lahu, yayi masa nasiha, idan sahahu, idan ne ya nemi nasiharsa, fi shay'in min al-ashya, akan wani abu. Ita nasiha ana gina ta ne akan gogayyarka, akan experience ake yi a mafi yawan lokaci, zaka yi da akan ilimi da shauransu. Ma'ana ne muka yi masa nasiha ko ka bayi shawara akan wani al'amari. An ce duk wanda ya nemi shawararka, idan ka tashi ba shawara, ka tabbata ka gaya masa abin da baka san sama da shi ba. Amma idan ya nemi shawararka, ka gaya masa shawarar da ka san akwai tafi ta kyau, ka ha'ince shi, kuma ka ha'inci Allah, kuma ka ha'inci annabi, da kai ka zama ha'inci. An fahimta? To, au amara min au amrin min al-umuri, ko kuma akan wani al'amari ya nemi shawararsa, bi ma'ana misali annahu yubayyana lahu ma yarahu al-khair fi shay'i, shine ya nuna masa me alheri a wannan al'amari. Wani ba dan ku aikata ba, dan dai kawai mutum ya ji. Wani a lokacin tabi'ai, abokinsa ina sai da kaya a kasuwa, sai ya siya. Da ya sai wannan kayan, shi al'adarsa wani gari yake zuwa yana saya, ɗan kiri ne, garuruwa yake bi yana sai da kayansa. Sai shi wannan ɗan uwan nasa ya ce, ina son kayan nan naka, zan siya. Sai ya sayar masa. Da ya sayar masa, sai ya zama na cewa kafin wani lokaci sai ya ji labari garin da ya saba kai kayan nan kaya sun ɗaga. Sai ya kira shi ya ce, na sai kayanka, amma yanzu na ji labari garin da kake kai kayanka ka siyar, to yanzu kaya a garin da kake kai musu ya ɗaga, farashi ya yi sama, ba ni kuɗi na, je ka siyar a can ka samo riba. Kai kada kai haka, kai kayan ka je ka sayar ka dawo. An fahimta ko? Yawwa, amma an kai ba laifi, amma kai ba laifi ba ne in ka ja baki kai shuru ka tafi can, wannan ba hana ka ba. An fahimta? To, aw sawaba fil amr, ko kuma ine muka gaya masa meye gaskiyar al'amari ko meye daidai a abu kaza da yake son yi, to kada ka ɓoye masa. Wazalika liqauli sallallahu alaihi wa sallam, saboda manzo Allah ya ce, izastansaha ahadukum akhahu, idan ɗayan ku ɗan uwansa ya nemi ya bashi shawara akan wani abu, faliyan sahalahu, to ya bashi shawara ta gaskiya. Wa qawluhu, da faɗa annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ce, addinu an-nasiha, addini nasiha ne. Wasu ila liman, aka ce gawa za a yi nasihan nan? Faƙala, ya ce, lillahi, ga Allah, wa likitabi, da littafinsa, wa li rasulihi, da manzansa, wa li a'immatul muslimin, da kuma shugabannin musulmi, wa ammatim, da ragowar musulmi, mun karanta a baya. Wal muslimu qad'an min jumlatihim, ko kokonto babu, musulmi na cikin jama'a. Na bakwai, an yuhibba lahu ma yuhibba li nafsihi, ka so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka. Wa yakrahu lahu ma yakrahu li nafsihi, kuma ka kyamaci abin da zai cuce ka ga wani ma. Amma a nan kamar yadda malamai suka ce, ba komai da komai ne ake nufin wannan ba. Dan wani ya zo ce, ya Rasulullah, ka ga yadda nake da kyan nan, ba na son ga wani ya fi ni kyau. Ce to sai me? Ba komai, ka yi tafi akan abunka. Da haka duk wani abu na rayuwa da baka son wani ya fi ka, kamar yadda 'yan birni idan sun samu riga 'yan Morocco ko sun samu wani ɗinki mai kyau, ba sa son tela mai ɗinka kowa sai su, don a dinga cewa wannan ba sabon Allah suka yi ba. Ba laifi. Kaga wani abu kawai kana son kai dai a ce ne kai ne kake da shi, ko wata mota ce, ko wata riga ce, ko wani takalmi ne, ko wata hula, ba ka son wani ya mallaka sai kai. Wannan ba laifi kai ba, sha'awa ce ta ranka, ba mai zuwa kai ba daidai ba, ba ka yi kuskure ba. An fahimta? Da haka in a kasuwa ne ba laifi ba ne Idan kuna zaune wani ya zo ya maka waya, na'am halo, ya gaya maka cewa kayan nan da muke tafa fitukan nema yau ga wani ya zo, wani bako ya zo da su kuma arha, kaji kaji farashinsu, ko za ka, ko kana so ka ce ina zuwa. Abokin kasuwar ka yana zaune kawai ka ce to ina zuwa zan je nan dawo, ka zage ka je ka gama cinikinka ka dawo, ba kai saba Allah ba. Ko da ya zo ka ji wasu saboda mugunta tsiya muna fa tare da shi, aka kira shi a waya aka gaya masa amma bai gaya ba, ta bai saba Allah ba. Kai ma ka samu dama yi abinda ba a so ka yi monopoly, ka danne abu ka hana kowa ya mallaka kuma ka zalunce su. An fahimta? Nan abin da wannan hadisi yake nufi da za mu karanta shine kamar yadda kake son ka zama mutumin kirki, kada ka yadda ka zama wani, ka sa wani zama dan ƙwaya ko ya zama lalatacce, ko ka zuga wani ya zama mutumin banza, ko ka sa shi a turba ya zama mutumin banza. A'a, kamar yadda kake son a ce kai mutumin kirki ne, to kowa ma ka so ya zama mutumin kirki. Kamar yadda kake son alheri, ka so kowa ma ya so alheri, amma ka hana wani samun alheri shine mugunta. Amma kamar wannan harkar kasuwanci dama an gina ne akan tseren wayo, wanda ya fi ka wayo ya more. An fahimta? An gane? Yau ba ana nufin cewa kada ka taimaki wani ba ne, a'a, ko ka zalunci wani, a'a, abin da ake magana shine a kan harkar kasuwanci kowa ya je ya kwaci kansa da dabararsa da hikimarsa, ba za a kama ka da laifi ba. Yauwa, amma misali ka san kayan ba mai kyau ba ne zai siya, ka yi shuru ka ƙyale shi je a daki hancinsa, to a dan kayi haram, dan ka ba za ka so haka ba. Amma dan ka san da ake sai da kaya mai kyau mai tsada, ka je ka siyo, ba lalle ko ba ga kowa ba, kawai da ka zo kayan kana sayarwa shikenan. Kamar ka tafi fatauci, ka raba kuɗin ka gida uku, kashi ɗaya ku yi siyayya da yan uwanka, ka ja baki kai shiru, kashi ɗaya kuma ka fita kai kaɗai ka siyo naka, kashi ɗaya kuma sai an zo tafiya kowa na ɗaurin kaya ka sake shiga kasuwa ka siyo. Duk ya halatta.
To amma wani ai bai shawara da kai bai je siyo ka aka da tashin sa, me laifin ka?
In bai shawara da kai bai je siyo kaya, in ya zo sai ka ce wannan kayan za ka cutu, wannan kayan da ka siyo za ka cutu, ba haka ya kamata ka siya ba, ka je wuri ka za ka siyo. Wani suka gaya masa gaskiya ni ya yi kuskure, ko bai shawara da kai bai je siyo, da ka gani gaya masa gaskiya cewa an da ki hancinka, ya kamata ka je ka samu wani abu, amma ban ce ka je ka waje ko waje ka koma wajen wancan ba, idan gaban za ka siya, in kuma ka za ka iya koma wajen sa ku daidaita ka koma. Ka fahimta?
Zai ba ta cinikin wancan ba.
A kada ka bata cinikin.
Shi ne cinikin faɗa masa ka cinikin wancan zai ɓaci.
Yawa. In ya zama da kasan zai je ya kama rigima ya ce wallahi bai yadda ba, kada ka gaya masa. Sai dai ya fara sai da kayan ya gama sayarwa, sai ka ce ni shawarar da zan baka, nan gaban za ka sai kaya ka dinga yin shawara. Kaga kayan da ka siyo akwai wurin da ake sayar da su fiye da nan. A yi ba gayan ba, ta baka tambaye ni ba. Wannan babu laifi. Domin kada ka je ka sa shi je warware ciniki. Yawwa. To shine ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai zama mutumin kirki cikakken mumini ba, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, sai ya so wa dan uwansa abin da yake so wa kansa, wa yakrahu lahu ma yakrahu li nafsihi, kuma sai ya kyamatar wa dan uwansa abin da yake kyamata ga kansa. Wa qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, da fadar manzo Allah da ya ce masalul mu'minina, misalin su mu'mine fa, fi tawaddihim, wajen ƙaunar juna da nuna junansu ƙauna, wa tarahumihim, da jin kan junansu, wa ta'adufihim, da tausasawa junansu, kamar salal jasadi, kamar jiki ne, idan shtaka udun, idan wata gaba ba ta da lafiya, tada'a lahu sa'iral jasadi, ragowar jiki shi ma sai ya kama, bisahari, ga rashin bacci, wal humma, ga zogi. Domin haka ake so musulmi kowa ya zama da cewa yana taimaka dan uwansa kada ya cutu, ya kuɓutar da shi zai cutu, ko ya cutu ya taimake shi. Wa qawluhu, da faɗa annabi da yake cewa al-mu'minu lil mu'min, shi mu'mini fa alaƙarsa dan uwansa mu'mini kalbuniyani, kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'dan, sai ɗayan ya taimaki ɗaya ke zama bulo ɗaya ba zai zauna lafiya ba, dole sai an haɗa wanda wani, katanga ɗaya ba ta zauna lafiya ba sai an haɗa ta da wata katangar. An fahimta? To na takwas, an yansurahu, ya taimake shi, wala ya khazulahu, kada ya tabar da shi, fi ayyi mawdinin, a kowane wuri, ihtaja fihi, da yake da bukatarsa, ila nasari, akan ya taimake shi, wata ayidi, ko ya karfafe shi.
Wato kada ka yarda mutum a lokacin da yake sa ran zaka taimake shi, kai kuma ka ƙi taimakonsa. A inda yake tsammanin zaka kare shi, kai kuma ka ƙi kare shi. A inda yake ganin zaka mara masa baya, kai kuma ka ƙi mara masa baya. Amma fa inda bai saba wa Allah ba, inda kuma kai ma ba za ka cutu ba, shi ake nufi. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce unsuru akhaka zaliman aw mazluman. Asali wannan kalma ce ta Larabawa, suna cewa duk inda dan uwanka yake zai yi zalunci, taimaka masa yi zalunci. Duk inda aka zalunci dan uwanka, taimaka masa ya kare kansa daga zalunci. To sai suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ita, ya ce ka taimaki dan uwanka zai yi zalunci da in ma shi za a zalunta. To sai suka yi mamaki Annabi zai faɗi wannan kalma, shi sa suka yi mamakin wannan, saboda sun san wannan kalma ce tun ta jahiliya. Wasu ila alaihi salatu wasallam, an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kaifiyatu nasari, ta yaya zaka taimaki mutum wa huwa zalimun alhali na azalimi. Fa qala, ya ce ta'khuzu fawqa yadayhi, ka riƙe hannunsa, bi ma'ana tahjizahu, ka tsare shi an zulmi, kada ya zalunci. Wata hulu bainahu wa baina fi'li, ka shiga tsakanin aikin da zai aikata na zalunci. Fa zalika nasruka lahu, wannan shine ka taimake shi. Wa qawluhu, ka hana azzalimi ya zalunci, ka taimake shi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da fadar manzo Allah da ya ce al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlumuhu, ba zai zalunce shi ba, ma'ana kada ya zalunce shi. Wala ya khazuluhu, kada ya kunyata shi, ma'ana inda yake neman taimakonsa, inda yake neman goyon bayansa, inda yake neman kariyarsa, ya zama shi ya ƙi masa wannan a lokacin, shi ake nufi. Wala ya haƙiruhu, kada ya wulaƙanta shi ko ya muzanta shi. Wa qawluhu, da faɗa Annabi da ya ce ma min imri'in muslimin, babu wani mutum musulmi, yansuru musliman, da zai taimaki ɗan uwansa musulmi, fi mawdi'in, a wani wuri, yuntahaku fihi irduhu, da ake cin mutuncinsa, wa tustahallu fihi hurmatahu, aka keta alfarmarsa. Kaga ana cin mutuncinsa, yana nan ko baya nan, a gabansa ko ba a gabansa ba, ana keta alfarmarsa a gabansa ko ba a gabansa ba, ka kare shi, illa nasarahu Allah, kai ma sai Allah ya kare ka, fi mawdinin, a wurin da yuhibbu fihi nasarahu, inda kai ma kake so a taimake ka. Wa ma min imri'in, babu wani mutum, khazala musliman, da zai tabar da dan uwansa musulmi, fi mawdinin, a wani wuri, tunta haku fihi hurmatuhu, inda ake keta alfarmarsa, ina da ikon kare shi ya kare shi, yana nan ko baya nan, illa khazalahu Allah, face shi ma Allah ya tabar da shi, fi mawdi'in, a wurin da yuhibbu fihi nasarahu, inda yake san Allah ya taimake shi. Da haka babba abin da ake magana shine ka kare dan uwanka a ko ina ne, amma yadda ya fi ƙarfinka kai ma sai ka haƙura. Wa ƙauluhu, da haka sai zaga a lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tafi yaƙin Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban ga Ka'ab bin Malik ba. Sai wani ce ya Rasulullahi, kawai daga ganye ki zuwa, kawai dan ya ga yayi kuɗi ne kuma shi kenan, wai shi ba zai ya dina zuwa jihadi kaza kaza. Mu'az ya ce tir da wannan kalmar taka, Ka'ab bin Malik mutumin kirki ne, tun da kaga bai zo ba akwai abin da ya hana shi zuwa. To haka abin da ake buƙata kenan, kaga za a zalunci mutum baya nan, ka kare shi. Yace tir, inda yana da dalili da ba zai zo ba zai faɗa. Ka gani abin da ake buƙata kenan. Wasu lokuta kuma idan wani ya zo yana cewa wani ba shi da kirki ba da kaza, sai Annabi ya ce ai ko yana sallah ko ai kaza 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 kaza, ce ai ko yana azumi. Wato Allah faɗa sharrinsa, to faɗo wani alherinsa da ka sani. In misali kuma da kan ba shi da alheri, ce to ai na kaza kuwa. An fahimta? To in dai ba ka san wannan zai taimake shi ya yi barna ko kuma ya more ba, to kaga wannan ba zai yiwu ba. To tunda kaga Yahudawa, Ubangiji ma ya ce ne su sawa'a, ba ɗaya suke ba. To shine ya ce wa ƙauluhu, da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce man radda an irda akhihi, wanda ya kare mutuncin ɗan uwansa, raddallahu an wajhihi nara yawmal qiyama, Allah zai hana wuta ta kona shi a lahira. Na tara, An yam Allah ne nan akwai la a nan. Allah ya masuhu ne ba an ya masuhu ba. Allah ni na wannan ce an ya masuhu. Allah ya masahu ne. Allah akwai la a nan, an da la a tsakani. Allah ya masahu bisu'in, kada iyadda yi abin da zai cutar da ɗan uwansa musulmi. Kaga magana sata ba ta nan, magana duk wani abu na cutarwa baya nan. Aw yanaluhu bi makaruhin, kada iyadda yi abin da zai ji ba daɗi a ransa, wato kada ka yadda ka wa musulmi abin da zai ji babu daɗi a cikin zuciyarsa. Wazalika liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda manzo Allah yana cewa kullul muslimi alal muslimi haramun, kowane musulmi ga ɗan uwansa musulmi haram ne damuhu, ya zubar da jininsa ko ya kashe shi ko ya ji masa rauni. Wa maluhu, haram ne ya taɓa dukiyarsa. Wa irduhu, haram ne ya ci mutuncinsa. Wa qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, da fadar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce la yahillu li muslimin, baya halatta ga musulmi an yi rawi a musulmin, ya tsoratar da musulmi. In dai ba wasa kuke ba, wannan babu laifin kuna wasa ka ba shi tsoro, wannan ya halatta, tunda sahabbai sukan yi. Ko mutum yana zaune ka zo ka rufe masa idanu kamar yadda ake da yara suke yi, wannan dai ya halatta. Ko ka zo kamar yadda kake kallo a fim turawa, idan mutum yana zo shigewa kawai a yi wani abu za a ba shi tsoro ɗin nan, to ya halatta kai wani abu dan ka ba shi tsoro, amma abokinka wanda kuka saba. Misali Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani ya shigo kasuwa sai ya gan shi, sai Annabi ya rufe masa ido, ya riƙe shi kankan, yi ta haka, bai san waye ya riƙe shi ba. Sai suka yi buɗe, sai ya riƙe shi haka, ga shi da kalla amma ya riƙe shi kankan, sai haka yake ta yi. Shi ne sai wani ce zai ina shirin zai irin maganin ran kai ɓaci waye, sai wani ce da shi Annabi ne. Sai to sake mana shi ma ka sake. An fahimta ko? To haka shi ne, amma ba koyaushe wannan yawa ya danganta da waye akan me yawa. To shi ne ya ce kada ka yadda ka tsoratar da shi. Wa ƙauluhu, da kamar kuma yadda misali sahabbai suna yin wannan wasa a ruwa, a zo a shiga cikin ruwa a danna kanka, ka daɗe ka daɗe a danne, sannan a sake ka ka ɗago sama. To kaga wannan ba cutarwa ba ce, wasa ne. Umar bin Khattab sukan yaka da Ibn Abbas da wani, kamar yadda aka yi misali ka danne ka a ruwa a ce ka yi minti 10 a ganin ka isa baka yi tari ba. An gane? A cikin ruwa a danna kanka haka, ka nutse gaba ɗaya, a danne ka a cikin ruwan haka, kai minti 5 ko 10, sannan kuma a sake ka yi sama. To haka wannan wasa ne ba laifi, wani ya halatta ana yi. To amma kada ka tsoratar da musulmi ta kowace fuska, ka ba shi tsoro, sai mun ne dalili kamar na wasa ko gaya masa wani abin tsoron. Wa qawluhu, da faɗan manzo Allah da ya ce la yahillu lil muslimin, baya halatta ga musulmi an yushira ila akhihi, yayi wa dan uwansa, ya nuna dan uwansa bi nazratin tu'zihi, da wani abu zai cutar da shi, kamar wuka, ka nuna shi da wuka ko da takobi, ko kuma kan bindiga ka nuna shi da bakin bindiga. Kaga shi kansa dan sanda ko soja, ai ce aka ce bindigarsa ko ta kalli sama ko ta kalli ƙasa, ko? To don haka Annabi ya ce bayan ta ga musulmi ya nuna wa ɗan uwansa nunin da zai ji, wato zai cutar da shi, kai masa haka da wani makami. Haka kuma za ka yi zance, kana zance da babban mutum kai masa haka, ai kaza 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 kaza, wannan laifi ne. Kana zance da gwamna ko shugaban ƙasa ko sarki ko hakimi ko dagaci ko mai unguwa ko wani babban mutum, kana zance kana masa haka ɗan yatsa, wannan ba a son haka. To wa qawluhu, da faɗa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ce inna Allaha yakrahu azal mu'minina, Allah baya so ya ga wani ya cutar da wani musulmi. Wa qawluhu, ina ma duk muna aiki da waɗannan. Wa qawluhu alaihi salatu wassalam, da faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce al muslimu, wanda za a ce da shi cikakken musulmi, man salima lisanihi wa yadihi, wanda bakinsa bai cuci kowa ba, hannunsa bai cuci kowa ba, shi ne cikakken musulmi.
Ba bai amfani da hannunsa ya cuci wani ba, bai amfani da bakinsa ya cuci wani ba. Shine cikakken musulmi. Wa qawluhu alaihi salatu wassalam, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce al-mu'minu min man aminahu al-mu'minuna, mumini na haƙiƙa shine wanda ragowar musulmi suka samu natsuwa ala anfusihim, sun tabbatar ba zai kashe su ba, ba zai cuce su ba, ba zai ji musu rauni ba, wa amwalihim, ba kuma zai ci dukiyarsu ba. Wannan shine cikakken mumin. Na goma, an ya tawaza lahu, kada ka yarda ka nuna kafi shi, ka zo mai tawalu'u ga ɗan uwanka musulmi. Wato kada ka yarda ka nuna kafi shi daraja, ko kuma wajen magana kai masa magana kamar kana yin magana akan kafi shi, ko kuma ka dinga zance akan ka nuna shi banza ne a idanka. Kada ka yarda ka zo mai tawalu'u ga ɗan uwanka musulmi. Wala ya takabbara alaihi, kada kai wa ɗan uwanka girman kai, ma'ana ya gaya ma gaskiya kake ɗauka ko ka ɗauke shi banza. Wa Allah yuqimahu min majlisihi mubahu, kada ka tashe shi daga wurin da yake zaune, li yajlisa fi, dan kai ka zauna. Amma kai ka san ba wajen zaman ka ba ne, ka zo ka kama ka zauna. Kamar yanzu ku nan, mutumin da ya saba zama a wuri kowa ya san ya zo a nan yake zama, wani kuma ya zo ya ce zai zauna, dole mu tashe shi, dan ba wajensa ba ne, dan bai saba zama a wannan wurin ba. Za mu tashe shi wanda ya saba zama ya zauna. Amma idan irin su Malam Abubakar ne da ba su da wajen zama, yau yana can gobe yana yawo, kaga wannan ko ya je ya zauna ba ruwan wanda shi.
Ina da wurin zama mana.
Ina ne wajen zaman ka?
Zama na can ga gun sallah ta nan.
Wai nan ne wajen zamansa, can wajen sallarsa. To yayi mun karu. To me yasa baka zauna can ba ranar ce ba baka zauna can ba?
Mutane suka yawa a gurin, ko na gani kuma ba na kwantata musu bai sa nan nake zama na nan.
To ka ci gaba da zama a nan, ka haƙura da zama a can ɗin.
To ana saka da shi.
To amma idan ka zo misali an zo an shirya kujeru na manyan mutane, ka zo ka zauna, dole a tashe ka. Ko kuma waje ne da daman waɗanda suka isa an san su suwaye za su zauna a wajen, kai ka zo ka zauna, za a tashe ka. Amma wurin da kai ka saba zuwa ka zauna, a masallaci ne, a wajen hira ne, to duk wanda ya zauna a wurin da kowa ya san nan kake zama, to za a tashe shi. An fahimta? In mutum ya zo ya zauna, za a ce tashi, ba wajen zaman ka ba ne. Ko Alhaji Bello nan da yake zama a nan, kuma kullum a nan yake zama, da bai da wajen zama, amma yanzu ya samu wajen zama. To hakan ya zo in ya tashi, in wani ya zo zauna a wajen, za mu ce tashi, wajen Alhaji Bello ne. An fahimta? To amma da can da ba shi da waje su kame mai, kaga ba ruwan wanda wannan. Amma yanzu da mun ga wajen zaman sa, kaga za a bar shi ya zauna.
Shi inda yake so ma zai Shi inda yake so na gaban na gaba ne, shi sai ya zauna.
Na? Na tun da gaba gaba ne?
Na gaban na gaba ne.
Shi wa Bello ba? Eh, musamman a yamma. Eh, a can ban yadda. Eh, to an fahimta. Wato ba daidai ba ne ka ce tashi, amma kai kuma in ka ga wani babban mutum ya zo, ko ka haife shi amma babban mutum ne yana da kima, to ka tashi ka bashi waje saboda matsayinsa da kimarsa. In ka rasa wajen da zai zauna, ko kuma tashi wani ƙarami shi ya zo ya zauna. Shi yasa koyaushe ake so an zo wajen zama a dinga ɗan ba da yar dama, dan wani babban da zai zo ba a sani ba ya zo ya rasa wajen zama. Wata Imamu Malik ya zo wajen Haruna Rashid, ya kirawo shi, ya zo duk wajen an cike shi ba wajen zama. Sai cewa ke yau mai girman kan nan magayin da za a yi da shi yau ina zai zauna. Wato da Maluku suke cewa yau mai girman kan nan kuma magayin da zai zauna, ko ina an zauna. Shi kuma da ya tashi sai ya ce da Halifa, a ina malamin ka zai zauna? Ya ce zo kusa da ni nan. Kaga shi kenan. An gama ba? Eh, to shi ne. Da haka lalle ne kada ka tashi mutum don kai ka zauna, amma in ka ga wanda ya kamata ka tashi, kamar misali ka shiga motoci na ƙasar Turai, za ka ga an sa ka yi haƙuri ka ba wa tsoho da mai larura waje ya zauna. Da haka in kana cikin ana shigowa cikin dogon mota, kai da kaga tsoho sai ka tashi ka bashi waje, da kaga tsohuwa sai ka bata waje, da kaga mai larura sai ka tashi ka bashi wajen sai. Kaga wannan karramawa ce. To kuma haka ya kamata mu zama, da kaga wani wanda ya kamata sai ka tashi sai ka bashi waje ya zauna, ko dan shekarunsa, ko dan girmansa, ko dan mutuncinsa, ko dan martabarsa, ko dan matsayinsa, ko kuma dan cewa shi ya ji cewar ba a wulaƙanta shi ba. An fahimta? To.
Saka da alheri.
To shine da ka kada ka ce za ka tashi mutum ka zauna. Shi sa malamai suke saɓani akan mahaifinka ya riga ka zuwa sahun gaba ya zauna, shin za ka tashi don ya zauna ko ba za ka tashi ba? Kamar yadda ka faɗa a baya, su jumhurin malamai suna ganin ba za ka tashi ba don duk neman lada kuke. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ka tashi ka bashi wuri. To ya danganta da yadda al'amura suka kasance. Liƙaunihi ta'ala, domin annabi Ubangiji madaukakin sarki yana cewa wala tusair khaddaka linnasi, kada ka yarda ka dinga hura hanci kana tafiya. Amma an kai saraki ne, sarki, ya sarki ya fito ya zama kamar wani talaka ne ya fito, ai dole ya fito kuma ya zama yana tafiya yana haka, ana wani haka, ana haka, ana haka, ana haka, dan kama kai ma ka san ba kowa ne ya taho ba, kawai kawai na ko kuma ya taho yana kawai shi ma nan da giyar mulki ta motsa masa kawai sha kunu ya tafi haka, ana wani haka, ana wani haka. Yawwa, Allah ya kamalan da mun tagwayen gida ita takama saraki na yi, amma sai abu ne an shiga daji suka ji kura guduwa za su. To amma ya danganta ai ko ai ba koyaushe ne saraki zai gudu ba, akwai lokacin da zai iya gudu. Wata ran muna Maka, an zo filin Arfa ana zaune. To kusa filin Arfa da talakawa da masu iko duk wasu ɗaya ubansu ɗaya. To shikenan wani yana zaune akan kujera haka, ya zauna haka, ana zafi a filin Arfa, ya ɗauki ɗan mayafinsa haka ya ɗan yafa haka, yana zaune da zaninsa da mayafi, rago kowa kuma yana zaune a ƙasa. Sai an ɗauko irin motar nan kitika ɗin nan, kun san ta irin pickup ɗin nan, to an ɗauko kayan abinci, sai burki ya tsinkewa mutumin. Ai in gaya maka ya taho a guje gaba ɗaya, in gaya maka Allah ji kamar Isa Waziri, shi ma a lokacin ka gani da yake, amma fil duk gaba ɗaya kowa ya ka tashi aka yi gaba. To shi wancan babban yana zaune, ai in gaya maka da ya miƙe gaba ɗaya sai kayan suka rabu da shi, sai ya zama da sai shi kaɗai. In gaya maka la haula wala quwwata gaba ɗaya sai aka ce subhanallahi subhanallahi, sannan aka dawo, shine aka dawo aka ɗauko aka bayar. To kaga irin wannan ai kaga babu daɗi irin waɗannan abubuwa. Ne to kaga ai nan mulki ba zai amfani ba, amma shine muke cewa kila inda Ado Bayero ne a zaune a wajen, to ba sai inda za a yi ba, kila ba zai motsa ba, zama zai iya so a san yadda za a yi kuma. Allah ya ji kansu gaba ɗayansu. Eh, to da yake shi Malam Isa Waziri wato radiyallahu anhu, da aka tashi kowa ya fita, da ya dawo, to shi da yake aikon Allah ba wanda zaninsa da na kowanne suka subace sai na shi wannan din da yake kan kujera shi kadai. In gaya maka aka dawo, in gaya maka sai sannan da mi ake waɗannan mutanen banza sun to ƙofa ba mota ba mulki, an zai su kaza zai su. To ka san shi mutumin Kano gani ke sarkinsa ya fi kowane sarki kasaita. Shi ne wacce yake ka a inda Ado Bayero ne a nan, ai ba abin da an ga yadda za a da an ga mulki. Ya ce to Allah da ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Eh, Allah ya ji kansu. Ko to a dole ne shi saraki ran da yake jin imela yake jin kasaitarsa, ina jin kai ba laifi ba. Yau ko ya fito ya ki magana ko kuma ya to yana shan kanshi, wannan duk bai laifi ba. Kamar matarka ce jinin haila ta zo ta so mai yin nunkufurci, ai wannan jinin haila ne, to ba ni zaka da ita, ko tana cikin haila wannan zaka ƙyale ta, ko kuma ran da ta ga dama mulkin na ta ya motsa ka zo salamu alaikum ta ki gaishe ka haka kawai ba gaira ba dalili, sai ka ce oh ranki daɗe, kawai ka kada ka bata maka, ta bata maka lokaci, ranki daɗe, yau kuma mulkin ne ya zo saura rawani, shi kenan kai tafiya ka bata kawai, kada ka bata lokacin ka kawai, shi kenan. Wato abin da ake so ku gane, kowane mutum yana da mahallinsa. Da haka mai mulki ran da giyan mulki ta motsa masa, to ba za a zo a kama shi da laifi wani tasarrufi da zai na jin kai na kasaita, a zuwa ce ba girman kai ba ne, shi jinin ne in ya motsa ko bai shirya ba zai yi abin nan. Domin wata ran sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Sayyidina Usman, Sayyidina Usman lokacin da ya zo ya ce zai kewaye masallacin Makka. A lokacin kun san masallacin Makka bai da kewaye, kawai Ka'aba ce a tsaye, fili ne fetal kawai. Sai Usman bin Affan ya ce ya kamata a kewaye masallacin nan da gini, saboda kawai ana dawafi mai doki zai zo shige, mai raƙumi, kowa ya zo dinga shigewa, bai kamata ba, ya kamata masallacin nan a kewaye shi don kada zuwa na cikin dawafi mutane su zo suna gittawa.
Sai ya ce to duk wanda suke da gidaje a inda ya dace da in za a kewaye ginin nan suna da gidaje, to don Allah su yi haƙuri su ba da gidajensu a yi wannan, su faɗi inda suke so a ba su fili a gina musu gidan kyauta irin ginin da suke so. To sai suka ƙi. Ice Ka'aba za mu gyara saboda bai kamata a zo ana ɗawafi raƙumi taho ba, yara su taho a guje da gare-gare da mene su zo su shige ba tsari. Ice ku daure ku taimaka. Ice da kuɗin aljihuna zan gina muku ba da kuɗin gwamnati zan gina ba. Tun da wani fi shi kuɗi a lokacin, da kuɗin aljihuna zan gina. Ya yi musu magiyar duniya suka ƙi. Ice duk wanda yake da gida a nan aje a kulle shi. Duk wanda yake da gida a nan aje a kulle shi. Eh, aka kulle shi. Shi kenan mutanen Makka suka zo da tawa, ya Amirul Muminin, kai da aka san ka da haƙuri kaza. Ice saboda ni ba Umar ba ne, shi yasa na ce ku yi ba za ku yi ba, saboda ba Umar to a kulle musu. Daga ba yi laifi ba, aka mulki yake. An fahimta? Ai to daga wannan giyan mulki in ta motsa, ba ka gani mutum ba ko caca ya ci, ya dan samu wasu kuɗi masu yawa sai ya tsiya. Ko ya dinga wani aka yana wani aka yana wani jin kai wai shi duniya ta samu caca a cacin mai haramun ma ya je ya dawo samun kuɗin, amma shi kansa yana jin wani kansa yana wani aka yana wani aka yana wani aka yana wani aka yana wani aka, wai shi wai yayi kuɗi kuma ya zo yana wani shan kanshi. To bale wanda yake shi yana jin shi saraki ne ko mai mulki ne, ka ce ba zai ji kansa ba, ai dole ka ƙyale shi more. Yawwa, dan kada mutum ya zo ya ce ala girman kai, ba girman kai ba ne. Wala tusair khaddaka linnasi, kada ka dinga hura hanci kana daga kanka. Wala tamshi fil ardi marhan, kada ka dinga tafiya kana jin kai kana kasaita. Ai annabi ya ga Abu Ubaida Aljarrah, kaga dai mutum ne mai tawalu gaya, amma ya gan shi a filin yaki akan raƙumi yana tafiya yana takama akan dokinsa ko raƙuminsa. Annabi ce waccan tafiya Allah baya santa, amma banda a nan. Eh, to ko an fahimta ko? To in dokin ka mai takama ne, ai shi kenan sai ya tafi takamarsa, sai ka ƙyale shi, kada ka hana shi, ya bar shi ya more. Ah, takama ba akwai makaranta a ƙasar Spain ba da ake koya doki takama ma? Ai to ai babu laifi in yi takamar, ai shi ba akwai ranar ta yi. To na'am, akwai mai horon doki. Eh, to ai shi da kalmar siyasa ma sasa, ai mai horon doki shine ake kira suna sa'is. Asalin kalmar siyasa ai daga wajen mai horon doki aka samo ta. Sunan mai an ce dan siyasa da ta abin da ke nufi wanda ya iya sarrafa doki, ya hore shi, ya iya gudu, ya iya takama, ya iya sanda da waye, ya iya daga kafa ya haniniya. To ala ayi halin da ya kamata mutane su sani akwai yanayi da dole zaka haƙura, ba za ka zo ka kama mutane da cewa sun yi kaza sun yi kaza ba. Da talaka da mai iko ba matsayinsu ɗaya ba. Yau kamar wani Alhaji ne an zo an gama buɗe baki ko minti 15 ba a yi lafiyayya ba, minti 20 da gama sallar magariba kawai miƙe zai kira sallar isha. Yace kai in kai kunu ka sha, mu ba kunu muka sha ba, muna da abubuwa da muka ci na daɗi tukunna, ka bari su faɗa mana ko da gowa ba gama ci ba, ka zo ka ci za ka mana kiran sallah. An fahimta? Kuma gaskiya ya faɗa ai. Yau shi kunu ne tsami ya sha da ƙosai, da ka ba ruwan sa ta da sallah ko yanzu ba shi da abin da yake a gabansa. Na to inna Allaha la, saboda akwai durukul fardiyya, kowane mutum da yanda Allah ya yi shi, kuma kowane mutum ya samu kansa a yanda Allah ya yi shi nan dole ka kyautata masa, kada ka ce zaka hukunta shi. Kila kai ma duk da can waɗanda suke masu zafin addini da suke ganin cewar su kaza za su yi, da sun samu sun ƙara shekaru sun samu wani matsayi sai ga su ma suna ba sa iya karɓa abin da da suke cewa a yi ko su ce a miƙa hannu a yi waye, su ma zai ga su ma suna lafiya lau, ba sa saka zo kusa da hannunsu. To inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah baya son duk mutumin da yake jin kansa yake alfahari. Shi alfahari yana da lokacinsa, yana da ranarsa. Wali qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, inna Allaha ta'ala Ubangiji auha ilayya, yi mun wahayi an tawada'u, ku yi tawalu'u, hatta la yabkharu ahadun ala ahadin, har ya zama na kada wani ya wani alfahari. Wa qauluhu, so ake jama'a su zama suna girmama junansu. Wa qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce ma tawada ahadun lillahi, ba wani mutum da zai yi tawalu'u saboda Allah, illa rafa'ahu Allah ta'ala, sai Allah ya ɗaukaka shi.
Wali ma urifa anhu sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ga ɗabi'a da aka sani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam min tawadu'ihi, na tawalu'un Annabi li kulli muslimin, ga kowanne musulmi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowanne musulmi yana kaskastar da kai gare shi, yana tausasawa kowanne musulmi. Daga yaro ƙarami ya zo ya kama hannun Annabi ya ce zo mu tafi, ka san yaro da ba da iko da ba da umarni, zo mu tafi, sai ya bi shi. In ya tafi kuma shi yaron ya gaji kuma ya ɗauko shi sabo shi a kafa da ya dawo da shi. To wannan duk tausasawa ce. Wa huwa sayyidul mursalin, alhali shine shugaban manzanni. Wa min annahu kana la ya'rifu, sannan daga cikin sufofi na Annabi da kuma kai kanka shine kana la ya'rifu, kada ka yadda ka nuna wani bai isa komai ba, kai masa shan kanshi da Bahaushe yake faɗa. Wala ya takabbaru, kada kai wani girman kai. Haka ma kuma akan Annabi yake zance fa. Wa min annahu kana la ya'nifu, Annabi baya wani mutum shan kanshi. Wala ya takabbaru, baya yi wani girman kai. Shine ya ce wala ya takabbaru an yamshi ma al-armila, Annabi baya jin nauyin yayi magana ko ya tsaya ko yayi tafiya da wata mace wadda ba ta da gata, wani miskini ko wata talaka, wa ya qadi hajatihi ma, ya biya musu bukatarsu. Wa annahu qala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce Allahumma ahayini miskina, Allah ka raya ni miskini. Nan abin da ake nufi cewa Annabi baya shan kanshi, baya girman kai, har mace za ta iya zuwa ta ce ya Rasulullah, armila bazawara ba ta da miji ko ba ta da gata ko kuma ta tsufa tana neman taimako, ta ce ya Rasulullah ina son gana da kai. Ya ce faɗi inda kike so mu je in same ki. Ya je ya saurare ta, ta yi bayanin ta, bayanin ta, ya ba ta kunne, ta gama bayanin ta, ya ce to kaza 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 kaza. Ko kuma talaka ta ce ya Rasulullahi ina son gana da kai, ba zai ce a'a ba, ya tashi ya je ya gana da ita ya dawo, ba zai rena matsayinta ba. Har ma wata rana wata mace kanta ba ɗaya yake sosai ba can can aka wayi gari ta ce ya Rasulullahi ina son gana da kai, ce to a ina kike so mu gana? Ta ce gindin dutsen can. Ya ce to shikenan, je yake jira ni. Ya zo ya same ta, ya ce to gani. Ta ta surutunta, tana shirmanta, tana bayaninta dai, ya saurare ta, ya mutunta ta, ya gama ya tafi. Shi ne wata Umar bin Khattab, wannan mata ta kadi sami Allahu ta tsufa, yana Amirul Mu'minin ya taho, ka san mace sai Allah. Ta ce oh, da kana yaro sunan ka dan Umairu Umairu, amma yanzu ka girma ka ce da kai Umar, yau ga kawai kai ne Amirul Mu'minin, to ka ji tsoron Allah. Yace na gode da wannan bayani naki. Ya tsaya yana jin magana ta, sai irin yan kazan lahan nan suka zo, ke Amirul Mu'minin yake tsaye da shi kaza. Yace kai dakata, Allah ma ya ji magana ta bare ni. Ka san irin wannan yan kazan lahan nan, yan ba na iyan nan, to irin su zai je ya jefa shi ruwa. To Allahumma ahayini miskina, Allah karaya ne miskini. Nan ba talauci ake nufi ba. Yau wa kada mutum ya je ya ce Allah ka sa rayu talaka, a'a, talauci shegen abu ne, ba shi da kirki, ba da mutunci, ba da tausayi. Yauwa ba ruwanka da shi, in tsautsayi ya haɗa ka da shi ka yi rigima ka gudu kawai. Yauwa abin da yake nufi da miskin, maskana, shi kaskastar da kai. Allah ka raya ni mutum mai kaskastar da kansa, wanda baya jin kansa. Shi yasa wani lokaci sai ya sa kaya masu arha, in wani ya bashi mai tsada kuma ya sa, in kuma aka bashi shawara ya siya, ya siya, ya sa. Amma sau da yawa ya fi son ya yi shiga wanda ba mai tsada can ba, yadda ba wani talaka na kusa da shi da zai ji cewar aini ban isa ba, Annabi ya sa kaza, babu. An fahimta? To shi ne abin da yake nufi, Allah kalaya ni miskini, mana wanda yake jin tawalu'u, ba mai girman kai ba. Wa amitni miskina, Allah ka sa in bar duniya cikin tawalu'u, ba mai jin kai ba. Wa hashurni fi zumratul masakin, Allah ka sa in tashi a lahira tare da masu tawalu'u. Wa qawluhu alaihi salatu wassalam, da fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la yuqimanna ahadukum rajulan min majlisihi, kada wani a cikin ku ya tashi wanda daga inda yake zaune, summa yajlisu fi, sai ya zo ya ce shi zai zauna a wurin. Walakin tawassau, sai dai ku matsa, wa tafassahu, ko kuma ku buɗa. Tawassau ku shine ku ƙara wa wurin faɗi, yanda ku ƙara ja baya yanda wajen zai faɗi da kowa zai samu zama. Tafassahu shine ka matsa ya samu wajen da zai zauna. To alhamdulillah. A ga shi ai daidai ke.
Yau ai saura 20 muka fara, saura 10 muka fara ko? Da musallan ma saura kwata ce ko? Eh to. To akwai tambaya? Na'am? To. Ana dai ƙara gaya muku cewa wannan gyara akwai ragowar kuɗi da ake neman a cika, amma an ce a ba wa mutane hutu har wannan watan ya ƙare, in ya so